To ranki daɗe, farko don so ki fara gabatar min da cikakken suna da kuma mukamin ki a taƙaice.
To, a'udhu billahi samiul alim mina shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Hajiya Rabi Ɗanladi Musa, sabuwar woman leader na jam'iyyar APC na Bauchi State.
To, Hajiya Rabi, da yake akwai batutuwa da dama da damu ɗan tattauna da ke kan abubuwan da ya shafi jam'iyyar ki ta APC da kuma siyasan jihar Bauchi da yanda aka kammala da ake dab da kammala kaman azumin watan Ramadan na wannan shekara. Kaman farko ki dan mana ƙarin bayani kaman ya kika ga yanda azumin bana ya kasance na wannan shekara na 2026 nan.
To alhamdulillah, azumin Ramadan na wannan shekara yau muna 25. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yanda muka zata ba hannun haka muka samu ba. Mun ji daɗin yanda wannan azumi ya wakana. Da farko muna ta tunanin cewa ga azumi ya zo za a ce ba abinci ba komai, wallahi abin ya zo mana ba zata, abinci ya wadata, kowaye ka gani yana cikin fara'a da annuri da jin daɗi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To kaman Hajiya, mun fa san shekaru da dama fa kina ba da kaman tallafin abinci wa mata da marayu da makamantansu. Kin ɗauki tsawon shekaru ba kina wani aiki. Kaman a wannan shekara akwai abubuwan da kika yi ne na maganan dafe-dafen abincin nan domin raba ma masu buƙata?
Eh, alhamdulillah, bana na ɗauki da masallaci ɗaya nake yi, amma yanzu masallaci wannan shekara masallaci shida na ba da abinci. Bayan marayu, bayan waɗanda za su zo su ɗauka a cikin gida da wanda za su sha ruwa. Ni kullum gidana a shan ruwa ake. Alhamdulillah, na gode wa Allah.
Wani irin abinci ne kika bayar wa waɗannan masallatai? Ki ɗan lissafo mana sunayensu mana.
Abinci muna dafa shinkafa da miya da nama, wani lokaci a canja a yi tuwo, wani lokaci a yi jollof, dafa duka. Kuma muna dama kunu da ƙosai mu kai masallaci. Alhamdulillah.
To kaman bari mu dawo kan maganan shugabancin jam'iyyar APC nan. A baya fa mun ji cewa an ayyana ki a matsayin sabuwar shugabar mata na jam'iyyar APC. A lokaci guda kuma akwai ɗaya daga cikin wanda ta tashi ba a wajen kin nan, Murja Barisiya, ita ma tana ayyana kanta a matsayin shugabar mata na jam'iyyar APC. Kaman yanzu wace ce halattaccen shugabar mata na jam'iyyar na jihar Bauchi?
To alhamdulillah, halattacciya ba za a gane ba sai an zo an yi rantsuwa. Insha Allah za a gane wane ne halattacciya. Amma kar ka mance wannan filin fa da uwa ne da ƴa. Da uwa ne da ƴa. Ita uwan kanta wallahi ban san da wani maganar woman leader ba, saboda ni Murja ƴata ce. To alhamdulillah, ka san mulki na Allah ne. Kuma na tsinci kaina aka ce ga mulki. Dama Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake neman muƙami kar ku bashi. Amma wanda aka bashi kuma ya karɓa. To alhamdulillah, yanzu ni ba zan ce komai ba. Sai lokacin da aka zo aka yi rantsuwa. Shine za a san halattacciya.
Aka zo rantsuwan mukamai na shugabanni.
Mukamai na shugabanni na jiha. Idan aka yi rantsuwa na jiha to kowa zai gane wane ne shugaba.
Kowa dai gane matsayinsa.
Zai gane matsayinsa.
To yanzu akwai wata jita-jita da ake ta yaɗawa cewa gwamna Bala Muhammad da tawagansa suna dab da za su afka cikin jam'iyyar APC, jam'iyyar kunan. Ke ya kika ji da samun wannan labari cewa ana ga take-taken abubuwa fa Bala Muhammad ɗin nan dai dawo jam'iyyar ku ta APC?
Wallahi alhamdulillah, ni na yi farin ciki wallahi. Saboda dawowan shi Dr. Bala Muhammad cikin jam'iyyar APC wallahi ci gaba ne. Ni na yi murna, na yi farin ciki, ina murna da zuwansa. Ubangiji Allah ya kawo mana shi lafiya. Ina murna sosai.
To amma ba kya ga dawowan sannan zai iya haifar da rarrabuwan kawuna a cikin jam'iyyar ku na ganin akwai gidajen 'yan takara daban-daban, ya da da sauran waɗanda ake ga sun yi shekaru da dama suna bauta ma wannan jam'iyya?
To alhamdulillah, shi dai Dr. Bala Muhammad shi ma ɗan siyasa ne, ya kuma san meye siyasa. Ko zai zo ya so zai zo da manufa ne wanda za a cimma nasara a jam'iyyar APC, ba zai kawo rarrabuwan kai ba. Saboda haka mu ma 'yan jam'iyyar APC za mu karɓe shi hannu biyu ba tare da rarrabuwan kai ba. Muna murna da zuwansa.
Amma kina ga dawowan sannan ba zai iya kawo ruɗani ma jam'iyyar ku nan ba?
Insha Allah ba ruɗanin da zai kawo. Saboda shi ya yi ra'ayi zai dawo jam'iyyar APC. Ai akwai wata jam'iyya sun masa tayi, amma ya ga jam'iyyar APC ita ta dace da shi, kuma ita ne zai taimaka a shigo a haɗa hannu da hannu a ciyar da jihar Bauchi gaba.
To kaman akwai wani saƙo da kike da shi kaman ma ƙungiyoyin mata magoya bayan ki waɗanda suke ƙananan hukumomi daban-daban, kaman wani saƙo kike da shi ne zuwa gare su ne ka?
To.
Ina kiransu gaba ɗaya, duk ƙungiyoyi da suke jihar Bauchi, su zo su haɗa kai mu ciyar da jam'iyyar APC ta yi nasara. A daina rarrabuwar kai, mu zo mu haɗa kai, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kowa ya yi haƙuri da junansa, to sai a samu nasara.
To kwanakin baya fa an ga wani bidiyo kaman kin kai ziyara ma tsohon ɗan majalisar wakilai na tarayya Yakubu Shehu Abdullahi nan, an ga kaman kin kai masa ziyara da magoya bayan ki zuwa inda kuka tattauna. Ki dan mana bayani kaman makasudin ziyarar ki zuwa wajen wakilin birnin nan.
Eh, makasudin ziyara na dama akwai mutane da dama a ciki wanda za mu je. Kuma mun fara zuwa tun da shi yana gari. Duka muna bi ne mu musu godiya saboda mun ji lokacin zaɓuɓɓuka irin kowa ƙoƙarin da ya yi. Mun je gidan Malam Isa Yuguda, ba mu samu ganin shi ba. To amma dukkan muna da niyya yanzu goben Allah da ma za mu je gidan Barden Gabas. Kowa da ka sani stakeholder za mu je mu gode masa irin rawan ganin da ya taka, abin da ya kai mu kenan.
To kamar daga ƙarshe, menene saƙonki ga sauran 'yan jam'iyyar APC a jihar Bauchi?
To saƙona ga jam'iyyar APC, wanda ya samu kansa a cikin jam'iyya, to alhamdulillah, wanda bai samu kansa ba ma ya yi haƙuri ya zo a haɗa hannu a cimma nasara, jam'iyyar APC ta samu nasara a jihar Bauchi.
To ranki daɗe, muna godiya da kika ba mu damar nan muka tattauna da ke.
Alhamdulillah.
Sai a shiri na gaba za mu sake tuntuɓan ki kan wasu batutuwa na daban.
Alhamdulillah, na
Mun gode miki ƙwarai da gaske. Madalla.